Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 25 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya dawo gida Najeriya bayan gurfana a gaban wata kotu a ƙasar Faransa. Hadimin tsohon shugaba na musamman, wato tsohon shugaban na musamman Bashir Ahmad ne ya wallafa bidiyon dawowar Buhari bayan wani kamfani ya shigar da ƙararsa tare da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo a gaban kotun ICC. Gwamnatin jihar Adamawa ta bayyana aniyarta na gurfanar da dukkan iyayen da suka hana 'ya'yansu samun ilimi. Kwamishinan Ilimi da Ci Gaban Jama'a na jihar Dr. Umar Garba Fila ne ya tabbatar da shirin gwamnatin jihar a yayin wata ganawar sirri da ya yi da masu ruwa da tsaki a jihar. Ya ce dukkan iyayen da ba sa barin yaransu zuwa makaranta za su fuskanci hukunci. A nan kuma wani jigo a jam'iyyar PDP Dele Momodu ya ce rikicin da jam'iyyar ke fama da shi abubuwa biyu ne ke haifar da shi. A hirarsa da manema labarai ya ce rikicin ya samo asali ne sakamakon rashin warware saɓani da aka samu a zaɓen fidda gwani na shekarar 2022 da kuma zargin katsalandan daga jam'iyyar APC. Hukumar kula da tsaftar muhalli ta jihar Gombe ta bayyana cewa dukkan wanda ya karya dokar tsaftar muhalli da ake gudanarwa duk ƙarshen wata a jihar zai fuskanci tara mai tsauri da kuma aikewa da mutum gidan gyaran hali. Babban sakataren hukumar Dr. Auwal Babajide ne ya tabbatar da hakan a yayin ganawa da manema labarai. Ya ce dokar za ta fara ne a watan nan na Janairu, inda kuma za a aiwatar da ita ne tare da tallafin kotun tafi da gidanka. Hukumar daƙile safarar mutane a Najeriya NAPTIP ta bayyana cewa ta kuɓutar da yara 19 da aka yi safarar su daga jihar Kebbi zuwa jihar Cross River. Kwamandan hukumar na jihar ta Kebbi Musbau Iya wato Ƙaura ne ya bayyana cewa hukumar ce ta kuɓutar da yaran daga masu safarar a garin na Kalaba. Ya ce an yi safarar yaran ne daga yankin Zuru da ke jihar ta Kebbi zuwa garin Kalaba da ke jihar ta Cross River. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin Etan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.